Ita dan yanzu America ta fito kirikiri ma ta shiga yaƙin kirikiri. Da tana yi ta bayan gida, duk da kamar yadda kullum ni nake faɗi, dama Isra'ila jiha ce ta America a Gabas ta Tsakiya, jiha ce daga jihohin America a Gabas ta Tsakiya. To amma yanzu ta fito kirikiri ta shiga yaƙin, to ba ƙaramin fitina ba ne. To amma Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan qalbul mawazin. Duk kar ku damu da abin da kuke ji a dukkan kafafen yada labarai, da labaran daɗi da ba na daɗin ba, duka ba abin mai da hankali a kansu ba ne. Propaganda shine abin da ya fi yawa a lokacin yaƙi. Saboda haka kai dai ka ƙara ƙoƙari da addu'a, ka ƙara taya al'umman musulmi addu'a. Ni ina yawan faɗa, ko yanzu wannan yaƙin ya karantar da duniya darasi mai girma. Kuma ko yanzu in Allah ya yadda, alama na cewa duniyan ƙarfi ɗaya wanda aka shige shi shekara 40 da wani abu tun daga fashewan Soviet Union ya zama ƙarfi ɗaya ne a duniya, ƙarfin America ita ce mai alhasmu wal hakam, ita ce take istibdad da duniya gaba ɗaya. To alaman ƙarshen wannan istibdadin na America, alaman ƙarshen shi ya zo. Kuma dama ba wai sai dole sai musulmai ne za su karya shi. Allah subhanahu wataala ai cewa walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, bai ce walaula daf'ullahi almuslimina bil kafirina ko a walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd lahuddimat sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fiha ismullahi kathira wa la yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Ko walaula daf'ullahi nasa. Saboda haka in wannan wajen, wato kanun at-tadafu, kanun na yanda Allah subhanahu wataala yake kiyaye duniya. Allah yana kiyaye duniya ne a zauna lafiya idan akwai balance, ban san ya, wato akwai tadafu. In wannan ya ce, wato ba ƙarfi ɗaya ba ne, akwai ƙarfi, ko da ko kuwal khairi da kuwal sharri ne, ko yaya kuwan suke, amma dai akwai tadafo, akwai wanda in ya buga akwai wanda zai rama. Ina fatan mun fahimta. To duniya ba ta tafiya sai a haka. To ga dukkan alamu yanzu ya fara nuna cewa an fara samun wata ƙarfi mai ramawa. Ko wace ce ƙarfin? Ka ce China ce ƙarƙashin Iran, ka ce ni ba ruwana da binciken wane ne ke taimakon Iran, ya ake taimakon da sauransu, abubuwan duk da ba zan gane ba ne. Ni dai abin da na sani, akwai kanun na tadafu, akwai tadafu yanzu, saɓanin da yake ƙarfi ɗaya ne kawai, sai abin da America take so take aiwatarwa. To kuma wannan tadafu ɗin zai taimaki duniya wajen samun nau'in tawazun. Shi yasa Allah subhanahu wataala ma ya ce walau la daf'ullahi nasa ba'dhum ba'dhin la fasadatil ard, ko walakin Allah dhu fadlin 'alal alamin, ko la fasadatil ard, da duniya ta lalace in ba dan wannan tadafu ɗin ba. Dan haka wallahi wannan kadai shi ma wani nasara ne babba. ‘Yan uwanmu a Iran suna cikin mihna mai girma, suna cikin jarabawa mai girma, duk da kuma a hakan sun zama alfaharin al'umman musulmi. Da kafin yanzu shi ma wani kuma nasara ɗin. Da kafin yanzu in Iran tana faɗa da Isra'ila, da yawa da ƙasashen musulmi suna ganin bai shafe su ba, ita kaɗai take wahala da Isra'ila, ana ganin da yawa suna ganin ma kawai ba su dai damu ba. Wasu ma har wata magana, ban san dai in ƙara faɗi kar in fama ciwo, amma dai har wata magana mai zafi wasu suka faɗa kwanakin baya ko. To amma dai aƙalla yanzu an sami wani nau'i na za a iya cewa fiye da 90% a zatona na al'umman musulmin duniya a zahiri suna nuna goyon bayansu ga Iran a wannan hari na ta'addanci da ake kai mata. Ni ba muhallil ne siyasi ba, balle in dinga tahlilat da sauransu a kai, amma dai abin da na sani, ta'addanci ne akan musulunci, kuma wajibin dukkan musulmai ne a duk inda suke su taimaki wannan. Ba ma musulmi ba, kai ko da ma ba musulmi ba ne, da wai a ce ba da musulmi ake faɗa ba, aka cuci wani, to wajibin musulmi ne ya taimaki almazlum. Wajibin musulmi ne.
Idan ba a taimaki almazlum ba ma, Allah subhanahu wataala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine zai zama dalilin lalacewan ƙasa. To balle kuma almazlumul muslim, musulmin da ake zalunta. Don haka gaskiya ɗan uwa, don Allah a ƙara addu'a. Wallahi ba yanayi mai sauƙi ba ne, a yanayi ne mai wahala ƙwarai da gaske, amma Allah mai iko ne akan ya karya America, ya karya jabarut ɗinta, ya karya. Ko yanzu dai ya fara bayyana cewan, kamar yadda na faɗi a baya, wato an masu bazata, an wuce inda suke zato. Kuma ko yanzu wato an karya lagonsu da ƙarfi ƙwarai. To Allah subhanahu wataala ya ci gaba da karya lagon nasu, Allah ya ci gaba da yi. Allah mai iko ne aka haka. Don Allah ‘yan uwa, ku ci gaba da roƙon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin halawat ɗinku. Allah subhanahu wataala yana amsa addu'anku, musamman mai raunin da baya da wani tsimi, ba shi da dabara. Allah subhanahu wataala yana son irin wannan ya roƙe shi, kuma yana amsa roƙonsa. Hal tunsaruna wa turzaquna wa tumtaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum, ko bi du'aihim wa salatihim wa ikhlasihim. Saboda haka a dama ba a nasara sai albarkacin addu'an masu rauni.